من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين. عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan da kuwa na ƙara roƙon Allah godiya da ya raya mu, ya ba mu iko da lafiya muka samu sake dawowa a wannan majalisi da albarka a yau 7 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446, wanda ya kuma daidai da 7 ga watan Maris, miladiya ta ɗan Maryam 2025. Kuma a cikin wannan dare mai albarka, dare na takwas. Allah ya sa abin da za mu ci gaba da karantawa na wannan littafi mai girma, wato ya zama sanadin samun tsirar mu duniya da lahira. Kuma muna roƙon Allah ya kare mu daga karanta abin da ba daidai ba da kuma bayyana abin da yake ba daidai ba.
Ya samu muwafaka da abin da za mu karanta da bayaninsa, ya yi muwafaka da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so kuma ya yarda da shi. Na'am.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba yana cewa fala uqsimu bi rabbil mashariq wal magharib. A ba sai na rantse ba, fala uqsimu, ba sai Allah ya rantsuwa ba, me za a gane ko a yarda da abin da Allah shi ne mahalicin kowa da kowa. In ya yi magana ba sai rantse ba. Idan ya rantse, wanda abu da abin babu shakka shi na da girma, ko da kai kana ganin shi ba shi da ba ya cika ma ido, a wurin Allah yana da girma. Abin akwai abin lura a cikinsa wanda in ka lura da kyau zai amfane ka, ya ƙara tabbatar ma da cewa Allah shi kaɗai ne kuma shi ɗaya cancanta a bauta masa ba tare da kowa ba. A don haka ma'ana fa uqsimu, ina rantsuwa da rabbil mashariqi wal magharib, da ubangijin mafudar rana ta kullum da kuma mafadarta ta kullum. Allah yana rantsuwa da kai ne, Allah ya rantse da kai. Domin banda Allah ya isa. Shi Allah yana rantsuwa da kai ne, yana rantsuwa da kan wani daga cikin halittunsa. Shi kaɗai ke da wannan dama. Ai mun karanta a shekarar da cewa fala uqsimu bima
تبصرون
bima tusirun, ya ce wa ma la tusirun. Allah yana rantsuwa da abin da kuke gani yana kuna ganin shi shi ya gashi iri-iri. Ba na Allah na rantsuwa da shi da wanda ba ku gani da wanda abuwa shi kaɗai san da shi kuma shi ke ganin shi. Kenan Allah ya rantse da komai. Da kuma yanzu gashi Allah yana rantsuwa da kansa. To Allah kaɗai ke da wannan, shi ke da wannan iko ya rantse da wani abu, amma kai ko ke ko mu ko su, duk wanda zai rantsuwa, in dai rantsuwa zai yi, to kada rantse da kowa sai Allah. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda ya kasance daga cikin ku rantsuwa ta kama shi zai rantse don a tabbatar da cewa shi mai gaskiya ne ga abin da ya rantsuwa a kan shi, to ya rantse da Allah ko kuma ya bar rantsuwar gaba ɗaya. Saboda duk wanda ya rantse da wani ba Allah ba, ko dai ya zama ya kafirta ko kuma ya yi shirka. Saboda haka ashe ka bar rantsuwar kwata-kwata ya yi. Wa hafazu wa imanu, ku yi ƙoƙari ku kiyaye rantsuwa. In za ka rantsuwa za ka nisa. In ka ce wallahi, to kana nan Allah ne shaida ga abin nan da ka rantse a kai. To in ƙarya ce kuma ka kira Allah ya zama shaidu a kan da haddasa shi ciki, to wannan ka saba wa Ubangijinka. In kuma iyakar gaskiya kaka yi, da gaske ka rantse, to yana yiwa abin da ka rantse a kansa sharri, baka iya tantancewa ba kila saboda cikin wani hali da yanayi ka samu kanka lokacin da ka rantsa. Sai ga ashe abin da ka rantse ka ce wallahi zan yi, to sai aka liso hama ko kuma kai da kanka ka lisa, sai ka ga ashe ba shi ne mafi kyau. Sai ka ɓata wancan ka dawo ka yi wanga, sai ka yi kafara. Sai ka yi kafara.
Ko kuma ka rantse wallahi ban yi, sai ka gano da kanka cewa abin da nace ba zan yi ba alheri ne ba, ko kuma aka lura da kai aka ce wani ka ga abin da kace ba ka yi, to ba alheri ne, saboda haka ka yi haƙuri, ka gane ka yarda, to sai kai kafara ka aikata wannan abu. Wala taj'alullaha urdatan li aymanikum. Wai don kakka ce wai to tun da ka rantse kai wallahi kowa bai zai saukar da kai wai sai tun da ka yi rantsuwa. A'a, Allah ya sanya muku mafita. In ka yi rantsuwa an gane daidai ne, ta shi kenan ka tsira. In akwai gyara a ciki, to a gyara sai ka yi kafara. Kafara kuwa ciyar da miskinai 10 ne, a ko ka yi azumi na kwana 3, ko kuma ka tufatar da waɗannan miskinan su 10 abin da zai musu sallah, in maza ne in mata ne, gwargwadon suturar da za ta sa ta yi sallah, to ka ɗinka irin su sai a bar masaki. Shi kenan ka tsantsani, yanzu ba za a kama ka da layin wannan rantsuwa da kai ba a matsayinka na bawan Allah. Amma Allah na da dama shi rantse da komai yadda dama ya rantse shi, illa ka lura kai wannan abin da Allah ya rantse da shi shi da girma. In ka mai da hankalin ka kan lura da kyau, to za a gane lalle abin yana da girma. A saboda haka kai ka yi hattara da wannan abu. Allah ya rantse da rana, Allah ya rantse da wata, ya rantse da dare, ya rantse da ƙasa, ya rantse da taurari, ya rantse da rana, ya rantse da wata. Allah ya rantsuwa kala daban-daban. Dukkaninsu abin da Allah ya rantse da shi, ka tabbatar da cewa abin yana da girma. To shi ne me a gaba.
إنا لقادرون.
Eh?
إنا لقادرون.
Inna laqadiruna, lalle mu masu ikon yi. Me muke da ikon yi? Ala an
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Mu su Allah masu iko ne akan yin ko akan canza waɗannan halittun da waɗanda suka yi su zama suka yi su alkhairi. Wa ma nahnu bimasbuqin, ai ba su iya tsere mana ba, inda za su gudu su tsira da ba za mu iya kama su, saboda Allah shi yake da iko. Duk halittar da take ban ƙasa, duk fitsarar da annan suna yi kala-kala da Allah yake a hirka da yi, in Allah ya so sai ya shafe su gaba ɗaya, sai ya kawo su halitta sabbi gal masu ɗa'a da biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala yadda yake so kuma ya yarda. In Allah na son haka sai yi, ba wanda ya isa ya taka masa birki, ba ni ba ne ko kai. Mu da za mu iya zaburan mai kaza don ni ikon ba namu ba ne, sai a hana mana, ko a hana mu ta hanyar da muke gani ga wanda ya hana mu, ko kuma imani da wanda muka imani da shi sai kaddara wannan ba zai yi ba, kuma dole mu tsaya. Saboda kowane mutum abin da yake kudurta da ya shirya ya aikata ba zai zartu ba sai abin da Allah ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk wanda kun ka so ku yi abu kaza, ku yi kaza, to sai yana ƙarƙashin ikon Allah ne. In Allah ya so ya yarda sai ka yi, in bai so ya yarda ba to shikenan kun ba za ka yi ba. Kana ji kana gani abin zai zo ya bi inda ya kalle kama ya wuce, saboda baka da yi. A sai ya ce ni
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى
Na'am.
حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Na'am. Fadharhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi kanu yu'adun. Yawmahum alladhi yu'adun. Fadharhum, saboda haka ya kai ne karatu ko mai sauran karatu. Kyale su. Yakhudu, su kutsa, fi abatilihim, a cikin ɓarnoninsu da suka yi. Bar su su yi ta kutsa su yi yadda suke so. Wa yal'abu, su yi ta wasanni, suna masha, suna jin daɗi, fi duniya, a cikin duniyar da suke ganin yanzu tasu ce, su suke karya inda da gaba, su ma karya inda babu gaba, su yi wanda sun kaga dama, saboda su suna ganin suke da iko. Ƙyale su a yi ta yi. Washtagil lima umirt bihi, ka shagaltu da abin da an ka hore ka da shi, ya zama shi ne a gabanka, shi kake gani, shi duk inda ka juya shi ne abin da a damuwarka, ka ga cewa ka isar da shi kamar yadda aka ce. Don haka kada ya zama abin damuwa gare ka da irin abin da kaga suna ta yi, suna ƙaryatawa, ana kulle-kulle, a kulle wancan, a kulle, ana makirce-makirce iri-iri, a yi da dare, a yi da rana, a yi ya za a yi a dakatar da abu kaza, ya za a yi a hana kaza. Su wani sun dame mu, sun yi kara, sun yi itace, za ka ya za mu yi da su? Su a nan suna ta shirye-shiryen su, amma dai duka abin da suke shiri sai Allah ya ga dama. Walaysa alayka illa al-bala, ba abin da yake gabanka illa isar da saƙon da an kace. In ka iya to ƙyale su, ka yi naka aiki to ƙyale, bar Allah da abin da ya rage, shi ya iya shi, shi ba zai waye shi. Hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adu, har dai su kai su fada a cikin yinin nan da Allah ya musu alƙawarin zuwansa. To huwa yawmul qiyamati, shine ranar alƙiyama. Allah ya alƙawarin duk ko mi daɗewar wannan ƙasa ko mi daɗewar wannan duniya, sai an waye gari babu ta tashi gaba ɗaya, an kakkaɓe kowa da komai, babu abin da za ka je a cikin ta ba mai motsi. Saboda haka duk mai abin da ya yi ga hili nan, wanda ya higa ƙari ya ce wani ba ana ce gaba a wurin da ka, to bismillah, ka ga hili na mai ita. Kai ka san wannan kai ta yi ba umarni ne na baka ba kai, yanzu ƙyace ka an kai, ran da za a kama ka to ran nan ba wanda ya sai ƙwace ka. Inna Allah la yumli lil zalim hatta idza akhadahu lam yuflithu. Tabbas Allah mabuwayi gangarau yana ƙyale mai zalunci shi tabbarka ka zalunci ne a ban kasa yadda ya gada. Allah zai ƙyale shi hatta idza akhadahu, sai ranan da Allah ya tashi ya kama shi. To idan ya kama shi, idan Allah ya cinkai, ba zai iya kwacewa Allah da baraka wa ta'ala. Saboda haka duk mai in dai kangara ce, in dai kin Allah ne, in dai wane ne, duk mai yi to ya san cewa Allah ne yana ne yana gani, kuma akwai ranar da ba zai karsuwa ba. To Allah ya samu gane. Sai
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
Na'am. A yaushe ne wannan ini da an ka alƙawalanta musu tabbata ta yi? Shine yau mai kharujuna min al-ajdasi sira'a, shine ranan nan da za su hito daga cikin kaburukansu sira'an, da gaggawa, yadda kaga kwatankwace idan aka yi ruwa na sama ƙasa ta jiƙe, sai ga wasu 'yan ƙwari wai su sunge ko wasu ƙwari suna fitowa daga cikin rami. Ka san yaushe an kai ramin, iyakarka kawai za a su kawai fitowa da su.
Duk wanda ya hito bai ce ma ɗan uwa ne tsaya ne, ko shi ba zai jira wanda zai hito ba. Haka suke ta hito, kuma in ya tashi, wani shi gabas, wani shi yamma, wani sai ya yi sama sannan shi karkata, wani da ya hito da ya taɓa taya sai shi hwani. Ka kalle su da kyau haka. To kwatankwacin irin wannan fita daga ƙasa haka ne kowa za su hito daga cikin kaburukansu. Wani kabarin mutum ɗaya ne, wani mutum biyu, wani ma ba su da adadi, gina kawai aka zuba aka mai da ƙasa. Haka za su ta hitowa, kuma ko hito da wanda ka ga ya kudu da wanda ka ga ya arewa, wanda ya yi gabas, wanda ya yi yamma, dukka dai matattara guda za su tasa a cikin yanayin da suke tafiya. Ka annahum ila nusbin yufidun, kai ka ce su suna gaugawa ne su tahi zuwa ga wani abin da an ka kafa shi, ko dai wani abin, ko gumki, ko wata tuta, ko wani abu dai da an ka aji, ce duk wanda ya tashi ta san mace. Haka suke, kowa na rigenge aka yi, ana ƙoƙari a yi sauri. Yufidun a yusri'un wa yatasabiquna ilayhi, suna gaugawa ana rigenge wanda ne ya riga ya isa. To duk gaba ɗayan da sun ka tafi a matattara ne za su zo su taru. La hawla wala quwwata. Wannan rana rana ce mai girma, kuma rana ce wani za a yi kai an ba mai zuwa ba jima'a, ran jima'a ne, ranar jima'a ne. Wannan jima'a Allah shi kyauta. Sani.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Na'am.
ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Na'am, khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah zalika al-yawm alladhi kanu yu'adun. A cikin yanayi da halin da za su kasance a cikin shi, khashi'atan absaruhum, wato gannansu suna cikin ɗan da tsoro, suna cikin cif da tsoro. La yarfa'unaha, ba za su iya ɗaga kansu ba, ba su iya, saboda suna cike da tsoro, saboda abinda wato suka samu kansu sun afka a cikin min al'azabi na azaba. Tarhaquhum billah, kaskanci zai musu rif, zai rufe su. Tagashahum zillatun shadida, kaskanci mai tsanani wato zai rufe su, yadda zaka rufe da abin ruha a rufe ba a ganin ka, haka kaskanci zai masu. La hawla wala quwwata illa billah. Ya Allah ka gafarta.
Amin.
Wannan rana ba karamar rana ce. Shi ne aka yi ta kira a kullum, kowa shi ƙoƙari shi gyara, kowa shi ƙoƙari shi yi ma wannan rana tattali, saboda rana ce duk wanda bai isa da gaskiya ba to ba zai samu rigata ba, illa masha Allah. Saboda haka duk wanda ya ce ba a aikata kai duk abin da ka ga dama, wai in an zo lahira shine an magayashin ka, ƙarya ne. A ranar nan kam babu wanda ya isa shi ne ma Allah gaba, shi da kan ne daga hile ne haka. Amma idan ruɗu da jahilci da kwaɗayi da wane ne sun ka hirgi mutum da son girma da matsayi, to komai zai iya faɗi kuma kowa na iya yarda da shi. Daga cikin waɗanda yake wato su ma dai ana ribatar jahilcinsu, ba ku sani ba, ana gwada musu abin da yake lalle suna sha'awa. To ga hanya ya kusa, shortcut ƙyas guda. In kai wannan shi za ka yi kaza, za ka yi kaza.
Wannan duk ruɗu ne. Kakka yarda a ruɗe ka, a ci ka ɗanye, a ci ka gaya. Wanda duk ya ce ma ga wani abu kaza mai kusan irin wannan, to tsaya ka nazarta, ina dalili? Shin magana ga ta Allah ce ko ta manzon da ya aiko ta ko ta wace ce? To tsaya ka tantance. Allah ya sa mu gane.
آمين.
Wannan shine ƙarshen wannan sura.
ذلك اليوم الذي كان
Na'am, zalika yawmul ladhi kanu yu'adun. Wannan shine inin nan da aka yi muku alƙawarin zuwansa. To gashi ne ya zo, gashi ne ya tabbata. Ga abin da ke faruwa nan a ciki, kowa yanzu ba dundun bango aka yi ba, ga hili gashi yana gani. Nan kuma sai da Allah ya ba mai wani abin yi, duk za a tattara a wuri guda, kowa da kowa, da dabbobin gida da na daji, duk za a tara su, a samo mutane su gewaye su. Tsari ne. Sannan aljannu su gewaye mutane, la hawla wala quwwata. Sannan mala'iku su sauko su gewaye. A ran nan duk inda ka duba a baya gare ka, kana gani irin cikin yadda an kai maka, kowa an yi mai ƙawanya. To a ran nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai faɗa ma bayi ne, fa in kana lakum kaidun fakidun. Yau in kuna da wata mafita da za ku fita ku tsere, to ga hili ga mai doki. Ga dabbobi nan gaban kowa na ganin su, sannan ku ne bayan su, sannan aljannu, sannan mala'iku. Mala'ika guda ana ɗauke duniyar ga gaba ɗaya, shi tallabe ta. To ka dubi duk taron su, Allah ya baka labari, la ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Babu wanda ya san rundunonin Allah Tabaraka wa ta'ala sai shi. Tunda an kai duniya akwai ɗaki a sama, mala'ika 70,000, waɗanda su zo su yi ruku'i, su tahi su yi sallah, su in sun tun sadda sun ka tahi na farko sun tahi har duniya da ƙare, kuma kullum zuwa zu'i suka yi suna wucewa. To ka duba nan gani, su kaɗai, kowane ƙwara guda shi na hankaɗe wannan duniya in Allah ya ce shi. To ga su sun ka je wa kowa. To an ce mai yanzu in kana da wurin da za ka gudu ko kana da wata yar dabara da aka gare ka, to yanzu ka yi dabara.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
Na'am. Gaba. Na'am. Wannan shine hujja da dalilai. Allah zai kira. Farko, ya ma'asharar jinn wal ins, ya ku taron aljannu da kuma mutane.
يا معشر الجن إن استطعتم
In istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu. Idan kuna da wani iko da wata dama da kuke ganin kuna da ita, yadda za a yi ku tsere ku gudu, to fanfudu. Ko a sama ko a ƙasa kuke da wannan dabara, fanfudu, a zartar, a tahi, a aikata. Yanzu muna gani. Kaga ba abu yadda ɗan adam zai. To a lokacin fa ido zai raina fata. Duk abin da ake faɗa maka a doron duniya wanda kullum sun ka cewa Allah ya ce ai kaza ko a bar kaza, rannan dukkan waɗannan abubuwa za su halarto a tunaninka, za ga ashe gaskiya ne, ko ashe gaskiya ne, ashe inda mun ai da mun huta, da wannan mu ci karo da ita ba. To amma ina too late to cry when the head is off. Wato kayi fargar jaji, wai jaji ne shi na da layar na ta ana ta fafatawa, ana yau da aka zo ana cewa ya zama ai ba gudu.
To ko da ya ci karo da wani wanda zare ne hina shi tsawo, ana cikin fafata kawai sai wancan Allah ya bai sa sai sare mai kai. Kan na sarewa ya kai ƙasa, sai tuna ashe shi na da layin zana, sai ya taɓa, shi na taɓa ta sai duk gangar jiki ne ta ɓace, amma kuma ga kai ne ga yini. To da Allah, ina amfanin laya ce ta zana tun da kai na ƙasa ba? To yanzu sai ya ba mutane wahala jiran sanda za a ga gangar jikin. To kaga wannan shine wato a cikin labaran can da ake ba mutane. A yankan duba wannan ita ce fargar, duk da kaji an ce fargar jaji, to ita ce. Kaga ma'ana wato wannan faɗaka da ya yi, wannan ilimi da ya zo mai cewa shi na da kaza, ashe bai amfane shi ba, don ga kai ne ƙasa an ƙare da shi. To wanda ya gane gaskiya a can kuma zai gane da ba, to gane ba ta da amfani. To Allah ya sa mu gane tun kafin wani lokaci, kuma ya ba mu ikon gyara abinda muka faɗi ya zamo daidai daga farkon sura zuwa nan. A haka Allah ya so, Allah ya ba mu lada, ya ba mu ikon kiyayewa. A wanda kuma muka yi kurakurai a cikin karanta da bayani, a wanda mun cika sunan mutum da ne adam, Allah shi gafarta mana kuma cire shi a cikin zukata. Yanzu za mu shiga a sura ta gaba da aka ce ma suratul Ibrahim. Wahiya makiya, sura ce yar Makka. Duk sanda an ga ce sura yar Makka ce, ma'ana an saukar da ita kafin a yi hijira daga Makka zuwa Madina. To ko da ba cikin Makka an ka saukar da ita ba, in dai kafin a yi hijira ta sauka, to ana ce mata makiya. To wannan makiya ce. Galibi duk surorin da suka sauka kafin hijira suna koyar da tauhidi. Don duk wannan zamani da aka yi ƙoƙari aka yi a dasa mutane aƙida, a ta tabbata, ta inganta, saboda idan aƙida ta dasu ta inganta, to duk abin da an ka ce mata yi, to ba ta tsaya tana dube, kawai za ta yi shi. Shi yasa ainihin mai adari bai bar mu a baya ba. Cikin muƙaddama ce kafin da zabura ce, bayan ya gama godiyar Allah da salati ga annabinsa, sai ce: awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imani. Farkon abin da ya wajiba akan baligi ya inganta imani. Sai imani ya inganta ne sannan za a ga kawai babu wasa cikin aikin addini. Bai jin gajiya, bai ganin abubuwa kaza, a'a, zai kama su suna yi ta gaske. Magana da mai adali magana ce mai ƙwari. Ya faɗi abin da ya wajiba a fara faɗi, kuma ya faɗi a aikata abin da ya wajiba a fara aikata, sannan komai zai biyo baya sai biyo. Har sai da faɗi haka sannan ya ce sannan ka bi layin zuwa makaranta don ka san yadda hukunce-hukuncen addini, ya za a yi arwala, ya za a yi sallah, ya za a yi azumi, ya za a yi hajji, ya za a yi zakka, ya za a yi ma'amala, dukkan kalolin ma'amaloli duk ya za a yi su. Wannan za su zo saboda suna da yawan gaba. Allah ya sa mu gane. Wannan sura tana da ayoyi 28. A wannan sura darussan da za a tsinta a cikinta suna da yawa, amma farko tana koyar da al-irshad wa da'awa, asalibul irshad wa da'awa, hanyoyi da za a bi yadda za a shirya da mutane waɗanda za a kira su da da'awa. Wani hanya za a bi a kira mutum? Yanzu ga mutum nan bai taɓa sanin kaza kaza ba ne, yanzu kai ka ci karo da shi, ya za a yi to ka jayo shi, ka aza shi bisa tafarki? Al'umma tana cikin haka kawai sai Allah ya turo mata Annabi Nuhu alaihi salam. Kamar yadda malamai suka ce, wato Annabi Nuhu shine annabin farko da Allah ya aiko Bayan da kafin a aiko shi duniya tana cike da tauhidi, babu shirka, ba shirka, tsaf take. Ana kwana ana tashi sai shirka ta ɓarko. To tana son ta samu gindin zama, sai Allah ya turo annabi shi ne ya ta fafatawa da su. Shi ne annabin farko da Allah ya tayar. Don haka ana ce masa Abul bashar sani, shi ne uban mutane na biyu. Uban mutane na farko shi ne annabi Adam alaihi salam. An ce masa Abul bashar sani saboda ai a zamaninsa duniya a wannan zamani gaba ɗaya Allah ya shaye ta da tufan. Ya shekara shekara 950 ya yi shina kira, shina da'awa, shina irshadi, shina da'awa. Ya yi kowane annabi daɗewa shina wa'azi. Amma kwata-kwata ‘yan mutanen da ya samu su wuce cikin jirgi ba. Sai da ma aka gama da dabbobin da duk ka sani, har waɗanda baka sani ba aka sa a cikin jirgin, kuma duk ya ƙi cika. Sai aka tai da abin da ya sa. Baya gare su babu wanda ya hita a wannan duniya sai waɗanda ke cikin wannan jirgi. Don haka duk sun ƙare. Don haka sai ya samu, kuma ya yi wannan saboda an yi wannan lokaci ana kira ba su imani ba sai ‘yan kaɗan, sai da ya kai addu'a Allah shi burka su gaba ɗaya, saboda an kai ƙarshe ba za su yi imani. Sannan haka ta faru. Shi ne annabin da ya fara koyar da tauhidi, yana koran shirka, yana faɗin munin shirka. Saboda haka za mu ga wannan bayani a cikin wannan sura bi iznillahi ta'ala. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Na'am. Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa Bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama kuma mai jin kai. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Ya ce tabbas lallai mu muka aika da annabi Nuhu ila qaumihi zuwa ga mutanensa. Saboda wani aiki, an anzir qaumaka, cewa ka yi ma mutanenka gargaɗi. Wa qulna lahu anzir qaumaka, muka ce masa yi ma mutanenka gargaɗi, ka yi musu ahir, ka ce kowa shi shiga taitayi ne, min qabli an ya'tihum azabun alim, tun gabanin wata azaba mai ciwo mai tsananin zafi da raɗaɗi ta zo masu. A koya musu shirka ba kyau, ba a haɗa Allah da kowa a cikin ibadarsa, Allah kaɗai ake bauta. Saboda duk wanda za a bauta ma ko ba bayansa ai bai yi komai ba, me yayi? Bal ma shi halitta, halitta shi haka halitta Allah. Ya za ka bauta ma halitta Allah kuma ka dawo ka gama da Allah? A wanda dai ya yi halitta shi haka ɗauka, shi ya ce wato ka bauta mai, kakka ƙara kowa tare da shi. Na'am.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Na'am, wato waccan azaba da an gaci mai ciwo mai raɗaɗi ita ce azabar wuta. Aw huwa ma nazala bihim min al-tufan, ko kuma abin da ya saukan musu na ruwan tufan wanda aka mamaye duniyar su da shi a wannan lokaci. Duk inda ka tafi kamar wasa, sai aka kamar za ka tsaye, sai da aka shaye duniya komai ya halake. To kai musu gargaɗi su kiyayi shirka Su ji tsoronta, su dawo ga bauta ma Allah shi kaɗai kafin ko dai azabar wuta ta same su ko kuma azabar wannan ta ruwa. Ƙala, to kamar ga can ya bi hanya ya isa, sai ya ce, ya ƙauni, ya ku mutane na, inni lakum nadhiru, lalle ni gare ku mai gargaɗi ne, munzirun min iqabillah, mai gargaɗi ne game da azabar Allah, wa mukhawwifun lakum, kuma ina tsoratar da ku game da wannan azaba, ina tsoratar da ku game da wannan azaba. Yace
Inni lakum nadhirun mubin.
A qala inni lakum nadhirun mubin, lalle ni mai gargaɗi ne, bayyanannen gargaɗi, ina bayyana muku ga yadda za a yi ka abota ma Allah tare da wani, a abota ma Allah shi kaɗai. Wanda ya bauta ma Allah tare da wani, to ya haɗa Allah tare da wani a cikin bautar Allah, to Allah bai da buƙatar wannan bautar da an kai mai tare da wani, shi ya yaye. Kuma bayyane, babu ba sai an laɓe wani wuri ba. A ubayyinu lakum ma fihi najatukum, ina bayyana muku abin da za ku samu tsira da kuɓuta a cikinsa, shine ne.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Na'am, an ibudullah, ku bauta ma Allah, ku bauta ma Allah, ku bauta ma Allah shi kadai, ku bayar da haƙƙin wannan ibada ga Allah kaɗai. Allah shi ke da haƙƙin a bauta mai shi kaɗai akan bayansa. Duk wanda ya bauta ma Allah tare da wani, to Allah bai da buƙata da wannan abin na ibada da ya ce a yi aka sa wani a ciki, to Allah shi ya yaye wannan. Allah bai da buƙata. Saboda haka wato sai an yi hattara, shirka ba da kyau. Allah baya son shirka, Allah baya son mai shirka. Wamtazilu ma amarakum bihi, ku bi abin da Allah ya ce, kar ku saurari kowa a wurin wannan. In Allah ya ce a yi kaza, to kai shi ya cincinta kai wannan da Allah ya ce a yi. Wala tushriku bihi ghayrahu, kar ku tara wani Allah tare da Allah a cikin abin da bauta masa. Wattaqu, ku kiyaye shi, wajtanibu ma yuqi'ukum fi azabihi, ku nisanci abin da zai kaɗa ku a cikin azabar Allah. Shine attaqwa. Attaqwa hiya imtisali amrillah wa ijtinabi nawahi, ita ce a aikata zoma abin da Allah ya ce a zo masa a aikata shi daidai da koyarwa da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya taho da karantar da wannan addini ga bayan Allah kamar yadda shi Allah yake so a bauta masa. Shi ne sannan ku nisanci dukkan dangin abin da zai afka ku a cikin shirka da kuma na iya sababin muku dawwama a wuta. To ku tashi, wa ati'un, kuma ku yi man biyayya fi ma amurukum bihi, ga abin da nake horon ku da shi na bauta ma Allah shi kaɗai. Fa inni rasulun ilaikum, saboda lalle ni tabbaci manzo ne da Allah ya aiko da zuwa gare ku, min indillah, daga wurin Allah. Wannan shi a yi ku bi Allah, ku bi umarnin da manzon da ya aiko maku ya koyar da ku yadda Allah yake son a yi wannan addini. In kun ka bi shi, to ba wai wannan manzon na kun ka bi wai ka cokan, a'a, tun da ɗan sako ne Allah ya aiko shi, in kun kai mai ɗa'a, to wanda ya aiko shi shine kun ka wada. To balle ga ta ayi Allah ya ce ku yi ma shi, Allah ya ce ku yi mai da'a, sannan ku yi da'a ga manzon da ya aiko, duk da ƙarshe da'a ga Allah ce. Man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya yi ma manzon nan da an ka aiko biyayya, to Allah ya yi ma biyayya. To inda za ka wulaƙanta wannan ɗan saƙon ba, to ai ba shi kawa wulaƙanci ba, wancan da ya aiko shi ka wulaƙanta. Ai ko yaƙi aka yi, ko me aka yi, wato shi ɗan saƙo ba a taɓa, ba a taɓa shi. Za a bar shi zuwa ya kawo saƙo cikin abokan gaba. Wannan ƙa'ida ne. Ya je ya isar da saƙo ne kuma ya dawo salin alin ya kawo bayanin ya isar da saƙon zuwa ga wanda ya aike shi. Saboda haka, kuwa Allah da'a, kuma ku min da'a ga abin da nake ce muku Allah ya ce in gaya muku, to ku yi min da'a. Sani.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Na'am.
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر.
Na'am.
لو كنتم تعلمون.
Na'am. Idan kuka wa Allah da'a, wanda shi ya aiko ni, ni kuka min da'a ga abin da nake faɗa muku, ya gafir lakum min dhunubikum, to Allah zai gafarta muku sashe daga cikin abin da kuka aikatawa na zunubai. Allah zai muku gafarar su. Ai ba'da dhunubikum, sashe abin da kuke aikatawa na laifuka, Allah zai muku gafarar su. Wa huwa ma salafa minha qabla da'awati rasul, shine abin da kun kai kafin manzo ya zo muku da saƙon Allah tabaraka wa ta'ala. To duk abin da kun kai wanda ba daidai ba, to Allah zai yaye muku shi. Wa ijabatu da'watu, da kuma an karɓa kiran shi. Wa yu'akhirukum ila ajalin musamma, kuma sai ya jinkirta muku har zuwa wani lokaci ambatacce, lokacin da aka ware na ƙarewa al'amari ko duk abin da ya gabata, lokacin da an ka rubuta zai ƙare, an ka ɗiba masa, to har zuwa wani lokaci za ku yi abin da kuke so, babu matsala, in dai kun yi ma Allah da'a kuma kun yi ma manzon da ya aiko da'a. Ayu akhiru mautakum, Allah zai jinkirta mutuwar taku a ilal amad al-aqsa alladhi qaddarahu Allah lakum, wannan da Allah ya kaddara, ba wai kwanaki za a kara muku, amma za a jinkirta muku har wannan lokaci. Allah ba zai gabatar da abin da ya kahin cikarsa, wato Allah ya gaggauta wai don ka ƙi Allah. Allah bai gaggauta wannan ajalin da ya ɗiba ma, ko me kaka yi, in kana kwana kana ɓaci ne, zai ƙyale ka. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah ba ya saba alƙawari. Ya shata ma za ka yi shekara 1000 a ban ƙasa, za ka yi shekara 500 a ban ƙasa, za ka shekara 1000 a ban ƙasa. To kai ta abinka, duk abin da za ka yi ka yi, ba abin da zai faru, ba wanda zai karɓi rayuwarka sai shi. Za a ƙyale ka har sannan. Da kuma sun cika, ba a ƙyale ka da ko ƙircin ido ba za a ƙyale ka ba. Za ka tafi. Saboda haka ashe kullum nisan jiwa ƙasa kai, in ji Bahaushe. Duk daɗewar da ka yi duniya, iza ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila qabr. In ka shekara, an ka shekara 1000, an koma ƙara ma wasu 2000 bisa ga waɗancan suka zama 3000. Kai dai ana kwana ana tashi, sai wata rana ta zo da za a tona ƙasa a turbuɗa ka saboda ka ƙare. To abin da haka, saboda haka kowa ya shiga, ba wanda ya buwaye Allah. In dai ka ji an ce ai kaza kaza, a wallahi lokaci ne bai ba. Ai wani yanzu ai shi na cikin lokaci ne, ai ya buwaya, ai ba gudu ne, ai in bai gasa gudu ba.
Ba gudu nawa ya gudu, kuma da ƙarshe an ka kare da shi. Ba su da iyaka. Saboda haka ashe kowane ka gani yana ta abin da suka yi cikin lokaci ne suka yi. Kuma komi kai ba a kashe kawai. Za ka shiga ka hita, ka shiga ka hita, sai ka ɗora girgiza kana ɗaga kawo cewa kai kai ne. Kaiwa cikin kwanakin ka da ya gari. Duk wanda aka ce kaza bai ne kaza, to da ƙarshe wannan abin da an ka ce bai ne kaza shi zai yi shi. Mutum da wanda an ka ce shi maganin maciji gare, wa a ajali ne, wa a sanadi ya bar duniya ba maciji ba. Wani shi yana riƙa kunamu shi duwar ya ga dama da su. To a ajali ne ba kunama ba. Duk wanda an ka sani mai tawada in ta ce zai yada saboda an rubuta ita za ta tafiya da ita a sanadin ya bar duniya. A yi ta tohin da aka yi duk a kare kawai sai a isko shi kawai sai nama. Da an kare. Mutum nawa wanda sun kaci maganin ƙarhe. To da ƙarshe da ni an ka kare da su ba da ƙarhe ba. Da ƙarfa. Ce ga maganin bindiga, ai bindiga ba ta yi. Ya za ta yi? Amma kuma mutum nawa ta bindiga da bindiga an ka bindige shi. Tashi dai wanda aka gare shi ita aka an ka a bindige shi da ita. To ashe kaga dukkan wannan abubuwa ne, tsari ne na Allah tabaraka wa ta'ala. A gwada ma mutuwa duk inda ka shiga sai lokacin ka yayi ba, sannan za ta zo. To Allah ya sa mu gane. Saboda haka a kowa ba zai ƙetare ajalin da an kaɗi ba masa. Da ajalin ya cika to kuma zai koma zuwa ga ubangijinsa. A tone ƙasa a sa shi. In ma ina ne zai ƙare, to shi kenan dai a ƙasan zai ƙare. Daɗa ko a rufe ko a bayyane. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Lalle ajalin nan da Allah ya ɗiba ma rayuwa ko ya ɗiba ma wani al'amari, to ba a jinkirta shi idan ya zo. Idan ajalin ya sauka to ba za a jinkirta shi ba. Law kuntum ta'lamun, inda ne su bayan Allah sun sani, to da sun huta. Anna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Inda mutane sun gane shi abinda adadin da Allah ya ɗiba ma rayuwa in ya zo to shi kenan ba a jinkirta. Ai da an huta, da an huta. Amma mutane da yawa ba su gane, mutane da yawa ba su lura. To ya Allah ka lura da Allah ka sa mu gane.
Amin. Amin.
Kuma idan abin da an ka ɗiba mana ƙare wasu ta zo, ya Allah ka sa mu ƙare da imani. Shi a kuma ina jin lokaci yayi, za mu kwana akan wannan aya ta 4.